أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu ji da kallonmu, a yau ma kamar ranakun da suka gabata na ƙara zama a wannan majalisi nawa mai albarka, majalisi na Madinatu Salam, don gudanar da tambihi da ƙara korewa game da shubuhar da 'yan wahabiyya suke ta yaɗawa, musamman game da abubuwa guda biyu da na ga sun yi, zama ɗaya a gadon ƙaya da kuma wanda suke yi yau Litinin na gansu suna yi. Na ce tunda sharri ya riga ya fita, ya kamata bayanai na gaskiya su bi bayansa. Abin duk da ya zamanto akwai ƙulle-ƙulle a ciki, to babu laifi idan ya zama an yi bi bayansa da magana ta gaskiya. Na ga mafi yawan waɗanda suka zauna a ofis ɗin sakataren gwamna suka shigar da ƙara, su ba su yadda a gurfanar da wanda yake munanan kalamai game da Sayyidina Rasulullah ba, wanda aka fi sani da Lawan Triumph. Wannan mutane da na gansu a wannan ofishi, na ga mafi yawancinsu a gadon ƙaya sun zauna suna magana wadda wannan maganganu nasu shubha ce. Yau ma kuma na gansu suna zaune ko sun zauna a nan Rijiyar Zaki suna ƙara maimaita shubuhar da suka yaɗa a ran Juma'a a gadon ƙaya. Sannan abin ya faro asali ne daga malaminsu wanda suke cewa Sani Rijiyar Lemo, wanda kowa ya sani wannan mutum mutum ne wanda Annabi ba shi da mutunci a gurinsa, bai san darajar manzon Allah ba, bai san kimar ma'aikin Allah ba. Dalili na na faɗar wannan, kwanan nan aka gama dambarwa da rigima da shi akan sai ya kai dattijo wanda ya ɗauki hasken Sayyidina Rasulullahi a tsatsansa, sai ya kai shi cikin wutar jahannama, Sayyidi Abdullahi kenan da Sayyida Amina, wanda dattijai ne mu a gurinmu duk duniya bata ga wani dattijo da ya kai su daraja da girma da kima a gurin Allah ba. To amma shi a gurinsa da ra'ayinsa da ra'ayin duk ɗalibansa da suke ta wannan zama da zan magana a kansu yanzu, waɗannan bayin Allah ba su cancanta Allah ya yi musu kyauta da aljanna ba bayan kyautar Sayyidina Rasulullahi da ya ba su. To suna ta zama game da cewa wai a masoya Malam Abdul Jabbar ne, kulasar maganar tasu su ne suke wannan bibiya kan gwamnati dan lawan dan Malam Abdul Jabbar ya samu abokin zama a kurkuku. A kulasar bayanin su na ran Juma'a, tun daga kan shi malamin nasu Sani Rijiyar Lemo har zuwa nasu wanda suka yi a gadon ƙaya, duka abin da kulasar zancen take nufi kenan. To ala na ba da amsa jiya, to amma dan ya zama alkhairi ya maimaitu, ina ƙara faɗa musu da kuma dukkan masu sauraro, kar a baza maku, ya kamata ko ya wajaba mu tsaida da tunaninmu, mu masu bin tafarkin sufaye. Magana ake ta an taɓa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To suna so su kautar da hankalin mutane daga kan wancan topic ɗin na Lawan Triumph da yake shafa manzon Allah, cewa yake kwatanta haihuwarsa da haihuwar dabbobi, da kwatanta haihuwarsa da kafirai, da kuma kwatanta al'auran manzon Allah kai tsaye, wa iyazu billah. To suna so su kautar da hankalin al'ummar musulmi Muhammadawa masu son Sayyidina Rasulullah daga wannan, su maida su rigima da wata firka wadda ake kira Ashabul Kahfi, wanda ita Ashabul Kahfi ba maganar ta zan ba, an san duk abin da ya gudana tsakanin ita Ashabul Kahfi da wannan ƙungiya ta Izala. Duk duniya ba a yi malami da ya iya danna Izala baya ake iya fita daga Izala a koma tafarkin sufaye kamar shi ba a wannan karnin namu. To da haka sun tsane shi kuma suna ƙinsa, da haka suke so su mai da rigimar ta juya fuska. To ala dai mu dai za mu faɗa don mu fita. Wannan kes na Lawan Triumph ba shi da alaƙa da kes ɗin Malam Abdul Jabbar.
Idan su sun alakanta shi da shi, mu masoya manzon Allah ba mu alakanta shi da shi ba. Laifi i na kwatanta annabi da haihuwar manzon Allah da haihuwar dabbobi, dabbobi makaskanta. Saboda haka ba shi da alaka da kes na Sheikh Mallam Abdul Jabbar da yake korewa abin da aka sa a cikin hadisan Bukhari da Muslim da sauran littattafai kutubu sita gaba ɗaya da sauran manya-manyan littattafanmu na musulunci. Korewa yake, shi Lawan rabawa yake. To wannan kulasa zaman su kenan. Wannan abin da suke faɗa ƙarya ne. Wanda suka kai ƙara ko suka yi zanga-zanga ba su da alaƙa da matafiyar Ashabul Kahfi, kawai zallan masoya manzon Allah ne. Suka ji abin ya taɓa ransu, ba za su iya haƙuri ba, suka tafi gidan gwamna. Gwamna ya saurare su kuma yake nema ya abin da idace game da sha'anin manzon Allah. Saboda haka bai kamata ma su zo suna wannan maganganun ba, in kuma sun yi ka a saurare su. Sannan abu na gaba da suke yi yau wanda suka tattauna, sun shirya wani kamar zama na wasan kwaikwayo. Na ƙara ganin mara kunyan nan Kabiru da Rabi'u, marasa tsoron Allah, marasa ƙaunar Sayyidina Rasulullah. Sun ƙara zama wai suna shigar da wani ƙara ko kuma sun yi taro na manema labarai, suna neman gwamna ya fito ya musu bayanin matsayarsa game da bayanan da mataimakin gwamna ya yi jiya a gurin taron Sheikh Bazullah Sheikh Nasiru Kabara. To, shi ma duk bayanan da na saurara dai ban kaurace, wanda a ƙarshe sun rufe da yi wa Falasɗin addu'a, wanda mun sani a baya sun bawa 'yan shi'a Falasɗin, sun ce ba musulmi ba ne, kar ma Allah ya ba Falasɗin nasara, Allah ya ba Isra'ila nasara a kansu. Amma a ƙarshe dai sun rufe, duk kaɗar da hankali ne. To abin da nake ƙara faɗa a wannan zaman nasu, wallahi masoya manzon Allah, idan ba mi yunƙuri na lumana, yunƙuri na sai mun tabbatar da gaskiya ba, wallahi idan wannan abin muka bashi ya wuce sasakai, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba sai an zo su ne masu yawa, masu furta zagin annabi su za su fi yawa, mu za a dinga bi ma muna laɓewa kamar yanzu yanzu muke bin su suna laɓewa. To wallahi nan gaba sai an ce ka nuna kanka a masoyin manzon Allah, ka ji kunya. Allah ka tsare mu, kakka jarrabe mu da wannan. Da haka wannan kes dai a zaman da suke na yau din ma, gwamna ina nima mai ba da shawara, wannan ƙungiya ta Izala ba su da wani hurumi game da su tambaye ka maganar wai ka zo ka faɗi matsayarka. Ka sani ba su zaɓe ka ba, Ganduje suka zaɓa, kuma kowa ya san haka, ya kar ka suka yi. Har shiri suka dinga shiryawa a kafafen yaɗa labarai suna cewa ka tafi kenan, kuma Allah ya baka nasara a kansu. Da haka yanzu ka su tsorata ka da yawa, kai ka san Muhammada wanda suke zaune a garin Kano, in ka tara su ka kabalta su da Izala Salafiya makiya 'ya'yan Ahlul Bait da suke zaune a Kano, wallahi tallahi ka san ba za su ɗau ɗaya bisa miliyan ɗinmu ba. Da haka in sun tsorata ka ko suna ta cika baki da yawan ƙuri'a, su je su riƙe ƙuri'a su, daman ba su baka ita ba. Sannan na ga wannan mara kunyan Abdullahi Gadon Kaya shi ma yana magana wai 'yan tasha, 'yan titi su ne wai za su gane an zagi annabi su tafi su zanga-zanga. To shi abin da nake faɗa kansa, ai tashanci ya ƙare maka Abdullahi Gadon Kaya, tashanci ya gama ƙarewa a gurinka, kai da baka da gurin zama sai cikin matan aure, matan mutane wanda Allah ya nassanta haramun ne, manzon Allah ya nassanta haramun ne, baka da gurin zama, baka da maganganu sai kage ga al'umma. Ka ce yau an ma waya daga gari kaza an gaya maka akwai gidaje iri kaza na kaza na kaza, ƙarshe ka zo ka janye. Ka ce kana da kilif na malami kaza da yake goya wa 'yan shi'a baya, ƙarshe ka zo ka janye ka ƙaryata kanka. Kai kake maganar cewa 'yan tasha ko kuma wasu 'yan ƙwaya su ne suka yi zanga-zanga. To ai ɗan ƙwayan da i zanga-zanga game da manzon Allah ya fi malamin da ya zauna a gida yana ji ana taɓa manzon Allah bai motsi ba. Wallahi wannan ɗan ƙwayan gaba yake da wannan malamin a gurinmu. Da haka ko 'yan ƙwaya ne mu a gurinmu gaba suke da malamai waɗanda ba su yi wani abu game da sha'anin manzon Allah ba, kuma gaba suke da 'yan kasuwa, gaba suke da kowa, har gwamnan in bai wani abu game da manzon Allah ba gaba suke da shi mu a gurinmu. Waɗannan 'yan ƙwayan da kake kalla, saboda annabi shine alƙiblan, shi Allah ya ce mu bi, mu koyi da shi a tsayuwan mu da zaman mu da tafiyan mu da komai namu. Saboda haka shine alƙiblan mu kuma da shi muka yadda. Ƙarshe abin da zan rufe da shi, ba zan tsaya ba duk ran da na ga waɗannan makaskantan mutane, maƙiya manzon Allah, maƙiya 'ya'yan manzon Allah, masu kafa da'awa ta san A ruguza tafiyar 'ya'yan gidan manzon Allah da kuma bice hasken sayyidina Rasulullah, su kafa wasu mutane da suke ƙauna daban. To da na ga sun motsa zan motsa. Saboda me? Allah madaukakin sarki yana faɗa idan kafirai suna mummunan tanadi kanku, idan kuma ba ku yi irin tanadin da suke yi ba, to fitina za ta game duniya, banna ta yaɗu, ƙarshe kuma a rasa nagarin, wanda kuma suke mutanen kirkin su ɓuya, mutanen banza su zama su ne a sama. Allah ka ba mu dacewa. Waɗannan bayi Allah ka karya su, Allah ka ƙasƙanta su. Allah da suke son su ga bayan annabinka, Allah ka sa bayan su za a gani, ba su za su ga bayan masoya manzon Allah ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.